Zaka karanta adadin sunanka. Misali, ko da yaushe muna ba da misali da babban suna Muhammad. Saboda haka 92 mai wannan sunan. Kuma in kana da idafa ana cewa Muhammadu kaza, Muhammadu kaza, to za in Muhammad ɗin ake kiranka, to kawai shikenan sai ka ɗauka, ba sai ka haɗa duka guda biyun ba. Yawwa, to iya wannan ya isa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna yawan wato yin magana akan adadi na ce adadin sunan mutum, adadin sunan mutum. So shi sunanka wato lazuminka ne, wato yana lazumtar ka. Kuma akwai wani sirri da ya zama wannan sunan shi aka zaɓa maka, da yardar Allah aka zaɓa maka wannan sunan. Ma'ana dai Allah ya riga ya nufa tun a azal sunanka kenan. To saboda haka wannan suna naka yana ƙunshe da wasu abubuwa wanda suke na asrar, wanda in aka shiga ilmul huruf wannan kuma zaka ana buɗe abubuwa, ana buɗe abubuwa malam, za a gane ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma dai mu bi a hankali. Ga masu kukan sha'ani na ijaba, babu mantawa da issue ɗinku. Muka ba da ayyuka, muka ba da ayyuka, mukan waiwayo mu zo mu bawa da aiki don a ƙara tsame wasu daga layin cewar sun ga jinkirin ijaba. An mun ba da wani sirri aka je aka bubbuga, sai ka ji wasu an ƙara tsame su, sun fita daga wannan layin. Malam, da ana ta fama, ana ta fama, amma da ka ba da aiki kazan nan naje na yi, alhamdulillah, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Dama dai haƙuri, rashin haƙuri ne. Wa alam annan nasra ma'as sabri. Ka sani ita nasara tana tare da haƙuri. Haƙuri sai an jure. Sa ga in ka haƙura ka jure, kana jan lazimi, kana buga ayyuka, abubuwa za su sauƙaƙa. Yawwa, wanda ba zai samu ba shine wanda bai hau layin neman abun ba. A kai ka hau layi kana neman abu gurin Allah, to ai zaka samu. An fahimta? Mu ɗan dinga haƙuri. To amma dai wannan sabgar ku ce ta masu ijaba. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kaya ya tsinke a gindin kaba ake cewa ko mene, wani karin magana na namu na Hausawa mai kama da wannan. To ga aikin abinda aka ce alwaqtu wal muddatu maftuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan aiki alwaqtu wal muddatu maftuh, lokacin yi da adadin kwanakin yi, wannan maftuh ne, a buɗe yake. Ma'ana dai kai zaka tsarawa kanka wane lokaci zaka dinga aikin, dan kuma kwana nawa zaka fara ɗauka da kanka. In aka ce aiki a buɗe yake, kai da kanka ka ɗauka, to bara in ɗau wata ɗaya in gani ina aikin nan, bara in ɗau sati 2, bara in ɗau sati 3. An fahimta? Sannan kada a dinga mantawa da sadaka a aiki. Kowane irin hali kake ciki, akwai irin sadakar da ba za ta gagare ka ba, ko da ta alawa ce ta ₦50 ka siya ka raba wa yara da niyyar irin ayyukan da kake, kaga fatahi, kaga ijaba. Ai Allah ya san me kake nufi. An fahimta? To wannan aiki ana yin sa da niyyar samun ijaba ta addu'o'i da kake da abubuwan da ka sa a gaba. Ayar tana cikin suratu Taha ko wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Banda cikon, akwai cikon wa qad khaba man hamala zulma, banda cikon iya ayar kawai wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad, banda yawa iya nan za a tsaya. Wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum, iya nan za ka karanta adadin sunanka, adadin sunanka. Ayan ina ga ko aya ta 111 ne cikin suratu Ɗaha. Aya ta 111 ce, ikon Allah. To aya ta 111 cikin suratu Ɗaha ce wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Iya nan zaka karanta adadin sunanka. Misali, ko da yaushe muna ba da misali da babban suna Muhammad. Saboda haka 92 mai wannan sunan. Kuma in kana da idafa ana cewa Muhammadu kaza, Muhammadu kaza, to za in Muhammad ɗin ake kiranka, to kawai shikenan sai ka ɗauka, ba sai ka haɗa duka guda biyun ba. Yawwa, to iya wannan ya isa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Adadin sunan kenan. Wa'anati kamar Aisha kuma ya kamata mu dinga haɗa biyu maza da Aisha 370.
106, duk da ya kamata mu sa Fadima alayhi salam. Fadima da na haddace nata, ita nata bai fi ɗari da ko 35 ne. Fadima 135. Yawwa, Fadima 135, Aisha 400, Aisha 376, 376, Aisha. Fadima 135. Allah ya datar da mu. Assalam.